Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a yau shirin namu na musamman ne saboda bikin rantsar da sabon shugaban kasa da kuma gwamnoni da aka yi faɗin Najeriya. Za mu yi tsawon sa'a guda tare da ku. Idan muka soma daga Abujar Najeriya, sabon shugaban ƙasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sha rantsuwar kama aiki, inda ya ce mulkin dimokuraɗiyya ya girku a Najeriya.
The peaceful transition from one government
Mika mulki cikin kwanciyar hankali tsakanin gwamnati zuwa wata ya zama jiki a tsarin siyasar mu.
Har wa yau a Najeriya, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bar fadar shugaban kasa inda ya koma mahaifarsa wato Daura bayan ya mika mulki ga Tinubu, kuma mai ɗakin sa Aisha Buhari ta ce kafarta kafar mijinta.
Eh, zan bi shi Daura. Eh, za mu zauna Daura tare da shi har iyakacin lokacin tsawon da zai zauna Daura.
Za mu leƙa waɗansu jihohin Najeriya domin jin yadda gwamnoni suka sha rantsuwa, ciki har da Abba Gida Gida na Kano. Can kuma a Ukraine, cacar baka ce ta kaure bayan an kai wa juna hari da makamai masu linzami tsakanin Ukraine ɗin da kuma Rasha. To amma kafin rahotannin namu, bari mu je ga Rabi'atu Kabir Runka wadda ta karanto mana labaran duniya.
Sabon shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce zaɓensa zai taimaka wajen ƙarfafa mulkin dimokuraɗiyya, inda ya ce gwamnatinsa za ta saurari jama'a kuma ba za ta yi musu kama karya ba. A jawabinsa na karɓar mulki, Tinubu ya bayyana damuwa kan yadda ake fama da matsalar tsaro a sassa daban-daban na Najeriya. Ya ce gwamnatinsa za ta kare ƙasar daga ayyukan 'yan ta'adda da kuma dukkan ayyukan ɓata gari.
This handover symbolizes our trust in God.
Ya ce miƙa mulki ya nuna amincewar Ubangiji da kuma imani da muka yi wajen kare gwamnati domin ciyar da ƙasar mu gaba. Game da zargin maguɗin zaɓe da manyan 'yan takara biyu a ƙasar suke zargi, Mr. Tinubu ya ce ya lashe zaɓensa babu wata matsala. Wasu daga cikin ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban sun haɗa da magance matsalar hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin aikin yi a ƙasar. Shugaban ma'aikatar tsaron Ukraine ya fitar da gargaɗi mai ƙarfi a matsayin martani kan hare-haren makamai mai linzami da Rasha ke kaiwa birnin Kyiv. Yana mai jan kunnen gwamnatin Moscow cewa za ta yi nadama saboda za su ɗau irin nasu matakin. Janar Kyrylo Budanov ya ce duk wani ƙoƙari na razana mazauna Kyiv bai yi nasara ba. Mutane na ci gaba da rayuwa da gudanar da ayyukansu. Jami'an sun ce duk makaman da aka harba cikin birnin da sanyin safiya an kakkaɓo su.
Night after night this month, Russian airstrikes have rained down on Kyiv. Last night was
Wakilin BBC ya ce kusan a kullum sai Rasha ta kai hare-hare a Kyiv, kuma a jiya ma sai da ta yi lugudan wuta. Ko a daren Asabar sai da Rasha ta kaddamar da munanan hare-hare da makamai masu linzami a birnin Kyiv, amma an yi nasarar kakkaɓo su, ko da yake akwai rahotanni da ke cewa wasu sun jikkata a wani ɓari na daban a Dnipro. Gwamnan lardin Belgorod na Rasha da ke kan iyaka da gabashin Ukraine ya ce dakarun Ukraine na lugudan wuta a yankuna da dama na ƙasar. Vyacheslav Gladkov ya ce an kai hari a wata masana'anta a Shebekino inda mutane huɗu suka ji rauni. A yanzu haka an ɗauke lantarki a wurare da dama sakamakon waɗannan hare-haren. Mr. Gladkov ya ce ya kuma buƙaci Moscow ta mamaye Kharkiv domin kare yankin Belgorod. Lardin ya yi fama da hare-hare a 'yan makonnin nan. Firaministan Sipaniya Pedro Sanchez ya ce zai rushe majalisar dokokin ƙasar, sannan kuma ya yi kira da a gudanar da zaɓe a ranar 23 ga watan Yuli. Hakan ya biyo bayan rashin taka rawar gani da jam'iyyarsa ta Socialist Party ta yi a zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Lahadi, a yayin da ita kuma jam'iyyar Conservative ta taka rawar gani. Shugaban jam'iyyar Vox, Santiago Abascal, ya ce a shirye yake ya haɗa hannu wajen kafa gwamnatin riƙon ƙwarya.
Wakilin BBC ya ce Firaministan na sa ran jam'iyyun da ke ƙoƙarin haɗa kai ba za su yi wani tasiri ba a ƙoƙarin da yake yi na tunkarar zaɓen. A ƙasar Saudiyya an aiwatar da hukuncin kisa kan mutane biyu 'yan asalin ƙasar Bahrain bisa zargin su da yunƙurin kitsa ayyukan ta'addanci. An tuhume su da zargin shiga cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin wani mutumi da 'yan sandan Bahrain ke nema ruwa a jallo. Saudiya dai na daga cikin ƙasashen da aka fi aiwatar da hukuncin kisa a duniya. Tun daga farkon wannan watan an zartar da hukuncin kisa kan fursunoni tara da ake zargin su da ayyukan ta'addanci. Duka waɗanda aka yanke hukuncin kisa 'yan yankin gabashin ƙasar ne inda 'yan Shi'a suka fi zama. A bara dai Saudiya ta zartar da hukuncin kisa fiye da mutum 147, ciki har da mutum 81 da aka gicciye a rana guda.
Ta gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni.
I, Bola Ahmed Tinubu, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance.
Sabon shugaban Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu a ɗazu da yake shan rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban Najeriya na 16 bayan ya gaji shugaba Muhammadu Buhari da ya bar gado. Kuma kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryenmu muna tare da abokin aiki Usman Minjibir wanda ya halarci wannan ƙaddamarwar. Usman, barka da dawowa.
To, sannu Badariya.
Sai in ce wani ƙarin bayani kake ɗauke da shi?
To wato Badariya, kamar yadda kika ji a wannan sauti da aka sa na shi Bola Ahmed Tinubu yana shan rantsuwar kama aiki cikin sowa da ihu na magoya baya. Wato Bola Tinubu ya yi wata shiga ta ba sabon ba, inda ya shiga ya sa fara babbar riga, ya ɗora jan hula mai malkwaɗaɗɗen rubutun da ake kira Emelu Kono da aka rubuta hope amma da turanci wato fata, sai aka jirkita shi. Ya fito yana ɗaga hannu cikin annashuwa, yana tafiya ɗaya, mutane suna sowa, mabiyansa suna ihu, wato abin sai wanda ya gani. Wannan wata rana ce wadda shi kansa wato shugaba Muhammadu Buhari da ya mika masa mulkin ya ce ya san wannan buri ne na mutumin da zai mika wannan mulki tun yana yaro.
To, kamar shi shugaba Bola Ahmed Tinubu wani irin jawabi ya wa 'yan Najeriya?
To Badariya, kafin ya jawabi a baya dama shugaba Muhammadu Buhari da ya mika mulki ya kama hanya ya tafi gida Daura. Inda shi kuma bayan an yi fareti an baje kolin bukukuwan al'adu.
Na ga rawar gargajiya da
duka ba da ba a yi ba ta kabilu da yare daban-daban. Sai Tinubu ya fara zayyano abubuwan da zai cimma a wannan shekara 4 da zai yi, inda ya lissafa batutuwa da suka shafi tsaro da harkar tattalin arziki da kayan more rayuwa da su batun tallafin mai da ilimi da matasa da dai sauransu, waɗanda su ne jigo abubuwan da mutane suka kasa kunne suke jira su ji. Misali, inda ya magana akan tsaro wadda ya ce ita ce babban wato matsala da za su tunkara gaba gadi, ga abin da ya ce.
Security shall be top priority of our administration because neither prosperity.
Ya ce wai tsaro shine ya kamata, wato matsalar tsaro ita ta kamata ta zama babbar abin da ya kamata, wani babban ginshiki wanda za a tunkara a ƙasa. Ya ce babu yadda za a yi ƙasa ta ci gaba tana fama da matsalar tsaro. Inda ya magana cewa akwai za a bawa harkar kuɗi, za a ɗebi ƙarin jami'an tsaro. Kin san ana ta magana cewa jami'an tsaro sun yi kaɗan. So inda ya magana mafi akasarin magana sanan ta koma batun ƙarin jami'an tsaro waɗanda su tunkari duk wani ɗan tawaye ko duk wata matsala da ta taso ta tsaro.
Sai kuma wani batu ya taɓo, Usman?
Badariya, ya kuma taɓo wato ya sosa wa matasa inda yake musu wato ƙaiƙayi batun aikin yi. Kin san Najeriya na fama da ɗumbin matasa marasa aikin yi, inda ya ce kamar yadda ya alkawarta cewar a lokacin yaƙin gangamin neman zaɓe ya ce za su samar da ayyukan yi miliyan 100, ya ce suna nan akan batunsu, gama abin da ya shaida wa matasa a wurin.
My administration must create meaningful opportunities for our youth. We shall honor our campaign commitment.
Kin je na magana cewar Matasa suna gabansa, kuma zai ƙoƙari ya ga ya cika alkawarin da ya ɗauka lokacin kamfen na samar da ayyukan yi har miliyan 100. Duk da bai faɗi yadda za a samar ba, amma ya tabbatar da wannan. Wani abu kuma mai muhimmanci wanda yake da alaƙa da wannan shine batun cire tallafin mai. Inda za a iya cewa ba a taɓa samun shugaba ƙasa da ya magana gaba gaɗi irin wannan karan ba. Ga abin da ya ce.
On fuel subsidy. Unfortunately, the budget that I've glimpsed before I assume office.
To Badariya, ya fara da maganar cewar wannan gwamnatin Muhammadu Buhari ta shuɗe a bajet ɗin da ta yi na 2023 ba ta sa komi ba akan batun wato tallafin mai.
Mai.
Saboda haka shi ma a wurinsa an rufe wannan babi. Inda ya magana cewar dama shi wannan abu yana amfanar masu hannu da shuni ne kuma wasu takaitattun mutane.
Yanzu dai a ƙarshe dai tallafin mai ya tafi.
Ya tafi, ba batun tallafi. Abin da zai faru kuma za mu zuba ido mu gani.
Shin Usman, ka samu damar tattauna da ɗumbin mutanen da suka halarci wannan taro?
To Badariya, kasancewar wannan bayanai da ya na manufofi da abubuwan da zai tunkara ya sa muka sami malamin nan masanin kimiyyar siyasa, Farfesa Abubakar Kari na Jami'ar wato Abuja a filin gama abin da yake shaida mun kan waɗannan jawabai.
To ni na ga jawabin ya armashi ƙwarai da gaske, ya ambato manyan batutuwa guda uku ko huɗu suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko, ya yi magana akan cewa zai yi aiki tukuru don tabbatar da cewa Najeriya ta kasance dunkulalliyar ƙasa, kuma babu wani abin ba zai bari wani abu ya shafi ɗoyacinta ba. Ya kuma sha alwashin cewa zai ci gaba da manyan ayyuka da Muhammadu Buhari ya fara, musamman ma na hanyoyi da hanyoyin jiragen ƙasa da jiragen ruwa da dai manyan ayyuka. Ya kuma faɗi waɗansu matakai da gwamnatinsa za ta ɗauka kan tattalin arziki, wanda ina ga suna da muhimmanci kuma suna da tasiri ƙwarai da gaske. Na farko dai, ya yi maganar cewa daga yanzu babu tallafi akan man fetur, cewa wannan tallafin baya taimakawa kowa sai masu hannu da shuni. Saboda haka an janye wannan tallafin kuma za a karkatar da kuɗin ga ayyuka a muhimman fannoni. Ya kuma yi maganan cewa ba zai yarda da a ce naira tana da farashi daban-daban ba, cewa za a haɗa hancin farashin naira nan, kuma zai ba da umarni ga Babban Bankin Najeriya ya haɗa hancin naira. Sa'an nan kuma sai maganan kuɗin bashi, wato interest rate, wanda yake cewa wanda ake amfani da shi yanzu ya yi yawa, ya yi ƙauri ƙwarai da gaske, saboda haka dole a rage. Don a ganinsa rage wanne kawai zai iya haɓaka tattalin arziki. To ne abin da ke cewa wannan manyan batutuwa ne wanda a ce an faɗe su a jawabin farko, wani babban al'amari ne ƙwarai da gaske.
Wato kana nufin da gaske yake kenan ko kwa akwai wani abu a ciki?
Wato ni a gani na bai inda inda ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya fito ƙarara ya nuna alƙiblar gwamnatinsa. In dai har da gaske ke duka waɗannan matakai ya ɗauke su, to za a iya cewa wannan babban al'amari ne, kuma mai 'yan Najeriya yanzu suka fara ganin waɗansu manya-manya kuma ƙwararan matakai da za a ɗauka.
Dakta Abubakar Kari kenan, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja. Shin Usman, ka ji ta bakin matasa?
Badariya, ai dole ne, su suka cika wurin, ga kuma abin da suke faɗi.
Sunana Mikidat Suleiman Sanda daga Kano. A raina, a matsayina na matashi, ina so wannan gwamnatin ta kawo mana ci gaba mu matasa wajen samar da aikin yi da dai abubuwan da ya kamata matasa na wannan zamanin su samu.
Kamar a gwamnatin ba ku samu abin da kuke so ba ne?
Gaskiya eh, an samu, amma ba kamar yacce ake tunani ba.
Sunana Injiniya Awal Abubakar Usman. Muna fatan manya-manyan ayyuka da shugaba Muhammadu Buhari ya fara, wannan gwamnatin Allah Ubangiji ya bata ikon kammala su. Waɗanda aka fara lokaci bai ba su damar ƙarasawa ba, kamar aikin AKK, kamar aikin titin Kano Abuja, kamar aikin titin layin dogo Kano zuwa Kaduna da sauran manya-manyan ayyuka. Muna fatan wannan gwamnati cikin ikon Allah, Allah zai bata damar kammala su. Sannan muna kyautata masa zato, kasancewarsa shugaba mai ƙwazo, mai zurfin tunani, da irin ci gaban da ya kawo lokacin da yana gwamna Lagos. So muna yi mai kyakkyawan zaton cewa insha Allahu abin da ba a samu an cimma ba a waccan gwamnatin, a wannan gwamnatin tasa za a same su insha Allah.
Sunana Ambasada Mustapha Abdulrahman Maza wajen Yan Doma daga jihar Katsina. Na zo wannan wurin ne ba don komai domin taya zababben shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, kuma.
Mun zo nan wurin a madadin matasa domin kamar yadda yake ta kirarin cewa zai ba matasa dama, wannan dalilin ya ba mu ƙwarin gwiwa muka zo domin mu taya shi murna na wannan samun dama da Allah ya bashi na zama shugaban ƙasar Najeriya. Wanda muke kira a gare shi shine kamar yadda yake kira matasa matasa, muna so ya ɗauki matasa a cikin gwamnatinsa domin matasa su ne ƙashin bayan al'umma, domin da su ake komai. To matasan Najeriya za ka suke ba da gudunmawa wajen siyasa, amma da ƙarshe ana kora su baya, ana nuna masa saniyar ware. To muna so ya ba matasa ƙwarin gwiwa na kafa su ɓangarori domin su kawo ci gaba.
Wasu matasan Najeriya kenan ke bayyana fatan su ga sabuwar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. To Usman Minjibir, muna godiya.
To mun gode, Badariya.
Yawwa, to har yanzu dai muna Najeriya, inda ba jim kaɗan bayan gama rantsar da sabon shugaban, wato Bola Ahmed Tinubu, sai sabon shugaban ya wuce kai tsaye zuwa fadarsa. Kuma domin jin wainar da ake toyawa a yanzu haka a fadar ta shugaban Najeriya, kai tsaye muna tare da abokin aikin mu Haruna Shehu Tangaza ta wayar tarho. Haruna, idan kana jin mu, wani hali ake ciki yanzu haka bayan isarsa fadar Aso Rock?
To Badariya, idan kin ji sautin karafkiyar karafa, to ta cokali ne da faranti. Domin a halin yanzu shi shugaban ƙasa da mataimakinsa da sauran manyan baƙi suna cin walimar, wato gama rantsarwa zan kira su kenan, a nan zauren wato liyafa na fadar shugaban ƙasa. Akwai baya ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, akwai kuma matansu, sai kuma shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmed Lawan da kuma shugaban majalisar wakilai wato Honorable Femi Gbajabiamila. Akwai kuma wasu daga cikin gwamnoni masu ci kamar su Yahaya Bello na Kogi, da kuma waɗanda ma suka sauka a yau ɗin nan kamar gwamna Abdullahi, wato tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano, da tsohon gwamna Muhammadu Bello Matawalle na jihar Zamfara, da magogan wato Ibrahim Masari wanda aka fi sani da Place Holder. Akwai sauran mukarraban tsohuwar gwamnati kamar sakataren gwamnatin tarayya wato Boss Mustapha, da mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro wato Baba Gana Monguno da makamantansu. A cikin gida kenan. A waje kuma akwai manya-manyan baƙi daga ƙasashen waje daga kowane lungu da saƙo, Badariya. Akwai daga ƙasashen Larabawa, akwai daga ƙasashen Asiya can Kuriyaci wajajen China da Japan, akwai mutane daga ƙasashen Turai, akwai wasu daga nan ƙasashenmu na Afirka da dai sassa daban-daban na duniya, Badariya.
To Haruna, To Haruna, shin akwai wasu abubuwa da aka tsara za a gudanar a ranar farko ta zaman shugaban ƙasan a fadar shi?
suna nan ana cin wannan liyafar. Eh to, wannan dai shine babban abin da aka tsara zai yi, wato wannan bayan isuwarsa ya shiga gida na shugaban ƙasa wato residence, sannan kuma ya zarce zuwa wannan zauren domin wannan walimar. Bayan wannan walimar zai gana da shugabannin ƙasashen duniya da suka zo domin bikin wato rantsar da shi.
Ko na ga cikin waɗanda suka zo ma har da Samia Suluhu Hassan ko ta Tanzania.
Ta Tanzania ƙwarai, akwai shugabannin ƙasashe ɗai-ɗai har guda 20 zuwa 24 kamar yadda wata majiya a nan fadar shugaban ƙasa ta shaida min, kuma su ne zai gana da su a bayan kammala wannan ainihin cin liyafa. To bayan kammala liyafar akwai abin da aka tsara za a yi da daddare, wato liyafa domin wa wato wasu waɗannan shugabannin ƙasashe da suka zo da kuma musu godiya da ban gajiya da kuma wato abin nan watakila rakiyar su zuwa komawa ƙasashensu. Amma kuma wannan da yake yana cikin tsare-tsaren tsohon gwamnati ta shuɗe, watakila zai iya canzawa kamar yadda wani yake shaida min, Badariya.
To Haruna, na san kuma ka shaida lokacin da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da iyalansa suka fita daga fadar gwamnatin Najeriya a karo na ƙarshe a matsayin shugaban ƙasa. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana akan wannan tafiya?
Kwarai kuwa Badariya, da misalin ƙarfe 10 na safe ne shi shugaba wato wanda ya shuɗe, shugaba Muhammadu Buhari, ya fito fitar ƙarshe daga gidan shugaban ƙasa wato residence zuwa can dandalin Eagle Square inda za a Rantsar da sabon shugaban ƙasa ya kuma miƙa masa mulki. Ya fito a cikin mota ta shugaban ƙasa Mercedes baka mai ainihin tutocin Najeriya da tutar kwamandan askarawan tsaro na Najeriya. Sannan kuma ya wuce yana da hannu, ko da yake a motar a rufe take, amma dai daga cikin gilashi kana gani yana ɗan daga wa jama'a hannu, ya nemi su bankwana yana wucewa, ko da yake a lokacin ba mutane sosai dai a gurin, Badariya.
To Haruna Shehu Tangaza, mun gode. Idan akwai wasu ƙarin bayanai maji a shirye-shiryenmu na gaba. To bari mu nufi jihar Kano, Najeriya, inda aka rantsar da sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya ce za su gudanar da bincike game da bashin naira biliyan 241 da gwamnatin Ganduje ta bar musu. Wannan na zuwa ne kuma bayan gwamnan ya sha rantsuwar kama aiki, inda ya bayyana takaicinsa kan yadda tsohon gwamna Dr. wato Abdullahi Umar Gandujen ya tafiyar da mulkin jihar. Tuni kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP suka shiga shagulgula bayan rantsar da shi. Zahraddeen Lawal ya shaidi yadda aka yi bikin rantsarwar na jihar Kano da kuma har jihar Jigawa, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Yadda 'yan Kwankwasiya suke ci gaba da murna bayan rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano kenan. Da ƙyar da jibin goshi sabon gwamnan ya yi jawabinsa saboda cikar jama'a, hatta faretin ban girma ma ba a yi shi ba. Dogon jawabi da ya ƙunshi manufofin gwamnatinsa, inda ya gode wa Kanawa, kana ya ce za su binciki yadda gwamnatin APC ta ciyo bashin naira biliyan 241, sannan ya sanar da sallamar dukkanin shugabannin hukumomi da ma'aikatan gwamnatin Kano da na manyan makarantun jihar nan take. Kazalika sabon gwamnan ya sanar da kafa wani kwamiti na musamman wanda zai yi bincike akan duk wani rikicin siyasar jihar da ya sanadin mutuwar mutane, kamar rikicin Doguwa da Tudun Wada, wanda aka zargi Alhassan Ado Doguwa da hannu a ciki. Sabon gwamnan ya ce baya ga wannan kuma, babban abin da gwamnati za ta mayar da hankali shine bunƙasa ilimi da kyautata noma da kuma harkar lafiya. Kazalika ya ce nan ba da jimawa ba gwamnati za ta dawo da shirin aurar da zawarawa. Tun da farko dai, lokacin da ya karɓi mulkin Kanan da safe a gidan gwamnatin Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce takardun karɓar mulkin da aka miƙa masa ta hannun sakataren gwamnatin Kano mai barin gado, Alhaji Usman Alhaji, babu cikakkun bayanai a ciki. Kusawa dai suna ci gaba da bayyana farin cikinsu da wannan muhimmiyar rana da suka karɓi mulkin jihar Kano bayan shafe lokaci suna adawa da gwamnatin Ganduje.
Alhamdulillah, muna babban farin ciki da wannan rana da muka ganta. Abu ne wanda ake tunanin kamar ba zai yiwu ba. Domin dai wannan rana muna farin ciki da ita, ta wannan mulki da wannan bawan Allah ya karɓa. Ubangiji Allah ya sa ya mana adalci, zaton da ake masa na alkhairi, ya Allah ya sa ya kasance haka.
Mu ka san mu makafi ne, ba ma ganin kowa ba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba, saboda yana ƙaunar ya Rasulullahi. Dole mu kaunaci Kwankwaso. Allah ta shi riko. Masu riga da su zatin nan kan su yi mai irin ta Ganduje da suka ziga shi, suka kai shi suka bar.
Duk gaba ɗayan mu ahali na wannan dariƙa ta Kwankwasiya, to duk yau rana ce muhimmiya. Ga yana cikin annishuwa, muna farin ciki ya dawo gare mu. Muna godiya ga Allah sosai zahiri da Allah nuna mana wannan rana.
A jihar Jigawa ma mai makwabtaka, gwamnan jihar Alhaji Umar Namadi da mataimakinsa sun karɓi ragamar jihar cikin wani ƙayataccen biki, inda ya alkawarin samar da ayyukan more rayuwa ga al'ummar jihar da kuma kyautata noma da ilimi da kuma samar da ayyukan yi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To sai kuma jihar Kaduna.
I do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the
Sabon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani kenan a lokacin da ke shan rantsuwar kama aiki a matsayin gwamnan jihar. An dai gudanar da bikin ne a dandalin Murtala Square, wanda ya samu halarcin dubban jama'a daga ciki da wajen jihar ta Kaduna.
To, ɗazu-ɗazun nan na tattauna da abokin aikinmu Yusuf Tijjani da ke Kaduna, wanda kuma ya shaidi wannan biki, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
To, Badariya, dubban jama'a ne dai suka halarci wannan biki na rantsar da sabon gwamna na jihar Kaduna da ya gudana a dandalin Murtala Square da ke Kaduna. Kama daga manyan sarakuna a jihar Kaduna, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, mata da matasa, dukkansu sun halarci wannan biki wanda kuma aka fara shi ne da misalin ƙarfe 10 da ɗan ɗoriya. Kuma shi babban jojin jihar Kaduna, mai shari'a Tukur Ma'azu Aliyu, shine ya fara, inda ya rantsar da to mataimakiyar gwamna Dr. Hadiza Balarabe Sabuwa a matsayin mataimakiyar gwamna, wadda dama da ita ce mataimakiyar gwamna na gwamnatin da ta shuɗe. Kana daga bisani aka rantsar da shi sabon gwamna, Sanata Uba Sani, a matsayin sabon gwamna. Bayan shi Sanata Uba Sani ya gama shan rantsuwa, sannan daga bisani ya zaga wani fareti na ban girma wadda jami'an tsaro suka yi masa.
Shin Yusuf, waɗanne batutuwa ne shi sabon gwamnan na jihar Kaduna ya taɓo a jawabinsa?
To, muhimman batutuwan da ya taɓo dai shine ya ce zai bi sawun Malam Nasir El Rufai wajen ganin ya aiwatar da ayyuka daban-daban da za su inganta rayuwar al'umma. Haka kuma ya jinjina wa shi Nasir El Rufai game da irin ayyukan da ya yi. A nan ne ma ya sanar da cewa gwamnatinsa ta canza wa wani babban titi da ke garin Kaduna suna, wato titin Raba Road, wadda titi ne da Malam Nasiru El Rufai ya sabunta. Ya mai da aka mai da wannan titi yanzu da sunan titin Malam Nasiru El Rufai, kamar yadda shi sabon gwamnan ya ce kenan. Wannan titi titi ne da ya kama daga ainihin Malali, ya ratsa cikin unguwar Kanawa, ya dangana da sabuwar tashan jirgin kasa.
Shin tsohon gwamna Malam Nasir El Rufa'i ya yi jawabi a wannan wajen, kuma waɗanne batutuwa ya taɓo? Sauran mutanen jihar Kaduna kuma me suke cewa a wannan rana?
Shi ma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai, tun da farko a lokacin da ya jawabi, ya bayyana cewa jihar Kaduna yanzu ta kasance ta ci gaba fiye da a lokacin da ya karɓi mulki shekaru 8 da suka gabata, wato shekarar 2015 kenan. Kuma ya ɗan yi tsokaci game da irin basussukan da ya tarar da kuma basussukan da yanzu ya bar ma sabon gwamna. Sai dai ya yi alwashin cewa akwai hanyoyi na samun kuɗaɗen shiga da ya samar ma shi wannan gwamna, wanda ya ce ma nan gaba kaɗan zai dara sosai, saboda kuɗaɗen da za su shigo ma jihar Kaduna kuɗaɗe ne da zai samu zarafin ya yi wasu aikace-aikace ba tare da ya sha wahala ba.
Sauran mutanen jihar Kaduna kuma me suke cewa a wannan rana?
Su kuma mutanen gari da dama suna ta bayyana jin daɗin su ne, waɗanda suka halarci wurin kenan da ma waɗanda ba su halarta ba na wannan biki da ya gudana lafiya, kuma tare da bayyana kyakkyawan fatan da suke da shi ga shi wannan sabon gwamna, da cewa zai ɗora ya kuma samar musu da ayyuka daban-daban waɗanda za su inganta rayuwarsu.
Abokin aikinmu Yusuf Tijjani kenan daga jihar Kaduna. To, can ma dai an rantsar da gwamnonin jihohin Legas da Ogun da kuma Oyo, tare kuma da suka yi wa wato al'ummarsu alkawarin ayyuka. An dai gudanar da waɗannan bukukuwa ne a cikin wani yanayi da aka yi tafka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. A ɓangare guda kuma, a daidai wannan lokacin ne 'yan sanda a shiyar suka daƙile wani shiri na wata ƙungiya da take ƙoƙarin kafa a ƙasar Oduwa ta Yarbawa. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana wannan rahoto.
I, Babajide Olusola Sanwo-Olu, do solemnly swear that as the governor of Lagos State, I will discharge my duties faithfully.
Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu kenan yayin shan rantsuwar kama aiki a karo na biyu a matsayin gwamna. Tun da farko mataimakin gwamnan jihar Dr. Obafemi Hamzat aka rantsar a matsayin mataimakin gwamna a karo na biyu. Rantsarwar ta zo a cikin wani ne da aka ta tafka ruwa kamar da bakin kwarya a Lagos, ciki da farin ciki dawowar gwamna Sanwo-Olu karo na biyu kuma na ƙarshe. Gwamnan jihar ya ɗau alkawarin jajircewa domin yi wa al'umma da jihar Lagos aiki bilhaƙi da gaskiya, kamar da yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadi. Ya sake jaddada ci gaba da ayyukan haɓaka jihar da suka ɗauko a zubin mulkin su da farko. Haka dai lamari ya kasance da kaɗe-kaɗe da waƙoƙi a jihohin Ogun da Oyo da kuma Kwara, inda gwamnoni suka sha rantsuwa tare da alkawarin yi wa mutane ayyuka da za su kawo ci gaba. A rantsar da gwamnan jihar Ogun Prince Dapo Abiodun a karo na biyu, Babban jojin jihar Ogun Mosunmola Dipeolu ta rantsar da Abiodun da mataimakiyarsa Noimot Salako Oyedele a ranar Litinin a filin wasa na MKO Abiola da ke Kuto a Abeokuta. Haka ma dai a jihohin uku da ke kudu maso gabashin Najeriya aka rantsar da gwamnonin waɗanda su ma suka sha alwashin yi wa al'ummominsu aiki. Rantsar da gwamnonin ya zo a manyan filayen bukukuwa waɗanda aka ƙawata su da furanni da tufafin sawa na anko a ci gaba da nuna farin ciki cewa nasu ya samu. 'Yan Najeriya ma dai sun bayyana ra'ayoyinsu game da abin da za su so gwamnonin kudancin ƙasar kamar na jihar Legas za su so su yi wa jama'a aiki.
Kamar ni dai da nake bayani shine cewa Najeriya ya kamata mu farga mu ga cewa duk abin da muke yi mun gina shi ne akan gaskiya, ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasa. Saboda haka mu dawo shugabannin ƙasar nan da duk 'yan siyasan ƙasar nan mu dawo kan adalci. Adalci shine kawai mafita.
Ni idan akwai wani abu da nake tunanin ko nake ayyanawa cewa gwamnan Legas in an rantsar da shi ya mai da hankalinsa a kai da ya buwaye dukkan mazauna Legas shine Agbero. Wannan sabgar duk sanda ka je shiga mota ta haya sai ka gaji ruɗu da ɓacin rai da wulaƙanci na wa'innan yara marasa aikin yi masu ci da gumin wani.
To sai da lokacin da aka rantsar da gwamnonin a jihohin na Lagos da Ogun da Oyo da kuma Kwara, jam'iyyun adawa a jihohin tuni suka shigar da kara inda suke kalubalantar gwamnonin da aka zaba cewa an tafka magudi da ya kai gwamnonin da aka rantsar ga wannan matsayi. Baya ga 'yan takarar gwamna daga jam'iyyun adawa daban-daban da suka shigar da kara, akwai kuma wasu ƙungiyoyi da ke fafutukar kawo cikas ga rantsar da gwamnonin da kuma ƙoƙarin kafa ƙasar Yarbawa ta Oduwa. Ko a jiya wasu ƙungiyoyi sanye da rigunan singlet ɗauke da rubutu sun kai mamaya gidan radiyon Najeriya na Amuludun FM da ke a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a ƙoƙarin su na ƙwace shi, sai dai an samu nasarar kama wasu daga cikinsu. Haka ma dai a jihar Lagos wasu matasa ƙarƙashin ƙungiyar suka yi ƙoƙarin karɓe wani ofishin 'yan sanda, amma aka fafare su. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 4 ne saura minti 29, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shiri na musamman kan rantsar da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnoni a wasu jihohin Najeriya daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da rahoto kan wato hira da Aisha Buhari inda taɓo batun dangantakar da ke tsakaninta da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da iyalansa. Amma yanzu bari mu numfasa mu nufi ƙasar Rasha da kuma Ukraine, inda Rasha ta shafe daren jiya tana harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a babban birnin Ukraine wato Kiev. Rahotanni sun bayyana cewa an kakkaɓo su kuma babu wanda harin ya ritsa da shi. Hotunan da aka yada dai ta intanet sun nuna yadda gine-gine suka ruguje a wasu yankunan birnin na Kiev. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An bayar da rahoton cewa mutum ɗaya ya samu raunuka sakamakon harin. Ma'aikatan ayyukan gaggawa sun shawo kan gobarar da ta tashi bayan da barbashin makamai masu linzamin suka faɗo a kan hanyoyi. Mai magana da yawun rundunar sojin saman Ukraine, Yuri Ignat, ya ce Rasha ta yi amfani da makamai masu linzami iri biyu wajen kai hare-haren.
Іскандер К це ракета крилата, летить теж, як і звичайно.
Ya ce Iskandar K makami mai linzami ne da ke tashi kamar yadda makami mai linzamin da aka fi sani ke yi, wato ƙasa-ƙasa. Makami mai linzamin kamar irin na Iskandar M na tashi zuwa sararin samaniya ya kuma faɗa kan inda aka yi niyyar kai hari da shi. Sun kai mana hari da duka nau'ikan makamai masu linzami na Iskandar M da Iskandar K.
Ракетами класу Іскандер К, Іскандер М.
A cikin wannan watan ne Rasha ta kaddamar da hare-hare ta sama 16 a kan Kyiv, babban birnin ƙasar ta Ukraine. Amma kuma na baya-bayan nan na ba kasafai ba ne, saboda ya faru ne da tsakar rana, kana an kai a tsakiyar birnin ne. Duka sauran hare-hare ta saman da aka kai a cikin watan Mayu akan babban birnin da tsakar dare ne, kuma kai tsaye an kai ne akan muhimman gine-gine na ƙasar da kuma cibiyoyin kariya ta sama da ke wajen birnin. Kwamandojin soja a birnin Kyiv sun zargi Rasha da sauya salanta na kai hare-haren, kana tana kai harin kan fararen hula da gangan. Alamu kuma sun nuna cewa tabbas Moscow na son ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a ƙasar Ukraine tun ma kafin ta fara wani yunkurin mayar mata da martani. A ranar Lahadi ne shugaban ƙasar ta Ukraine Vladimir Zelensky ya yaba wa dakarun tsaron ƙasarsa bayan da Kyiv ta iya jajircewa harin jirgi marar matuki tun bayan fara yaƙin.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, a shiya arewa ta tsakiyar ƙasar, gwamnoni biyar dai sun sha rantsuwar kama aiki a yau Litinin. Jihohin da aka rantsar da gwamnonin sun haɗa da Benue da Kwara da Nasarawa da Niger da kuma Plateau. Yayin da a jihar Kogi kuma wa'adin mulkin gwamnan bai kare ba. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
A manyan biranen da ke tsakiyar Najeriya an wayi gari cikin murna da annashuwa saboda wasu daga cikin jihohin sun samu sababbin gwamnoni. Biyu daga cikin jihohin da ya tazarce aka yi, domin kuwa gwamnonin da ke kan mulki ne suka soma wa'adin mulki na biyu. Jihohin sun haɗa da jihar Kwara, inda gwamna Abdulrahman Abdulrazak na jihar ya sha rantsuwar aiki wa'adi na biyu da sanyin safiyar Litinin, inda ya sha alwashin ci gaba da zama shugaba na gari ga jama'ar jihar. Sai kuma gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya sha rantsuwar kama aiki wa'adi na biyu a Lafiya, babban birnin jihar. Sai kuma jihar Naija, inda aka samu sabon gwamna, wato Umar Bago, wanda ya sha rantsuwar kama aiki, kuma duk da cewa sabuwar gwamnati zai kafa, ya hau mulki ne ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulkin jihar tun a shekara ta 2015. Sai kuma jihohin da aka yi hannun karɓa hannun maidawa ta 'yan magana, wato Plateau da kuma Benue, inda jam'iyyar PDP ta ƙwace mulki a hannun APC a jihar Plateau, sai kuma Benue da APC ta ƙwace mulki a hannun PDP. A jihar Plateau, sabon gwamna Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP ne ya kama ragamar aiki, inda ya sha alwashin gudanar da mulki babu tsangwama ga gwamnatin APC da ya ƙwace mulki a hannunta. Kuma tuni jama'ar gari suka fara bayyana ra'ayinsu akan fannin da suke fatan gwamna ya mayar da hankali a kai.
Sale Fasali daga cikin garin Jos. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Tun a yaƙin neman zaɓen shi ya riga ya tsayar da matsayoyi kamar haka na cewa lallai har idan aka zaɓe shi, jihar Plateau za ta dawo kamar inda take da aka santa da wannan zaman lafiya. Kuma ina ganin tun da daman mutum ne mai kima, mai daraja a idon jama'a, insha Allah zai cika wannan alƙawaruruwan nashi.
Can ma a jihar Benue, Reverend Fada Hyacinth Alia na jam'iyyar APC ne ya sha rantsuwar kama aiki, kuma ya ƙwace mulki ne daga hannun jam'iyyar PDP mai mulkin jihar a baya. Arewa maso tsakiyar Najeriya na daga cikin shiyoyin da matsalar tsaro ta yi wa katutu, musamman a jihohin Benue da Niger, inda a shekarun da suka wuce aka tafka asarar rayuka da dukiyoyin jama'a. Babban kalubalen da ke gaban gwamnonin zai zama hanyar da za su tabbatar da tsaron rayuka da dukiyar jama'a a jihohinsu. Badamasi Abdulkadir Muktar, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To bari mu nufi shiyar kudu maso gabashin Najeriya da kuma kudu maso kudanci, inda can ma aka yi bukukuwan rantsar da gwamnonin wasu daga cikin jihohin a yau ɗin nan. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
A yau an yi bukukuwan rantsar da gwamnoni ne a jihohin Rivers da Delta da Akwa Ibom da Cross River da ke shiyar kudu maso kudancin Najeriya, inda a jihar Rivers sabon gwamnan Siminalayi Fubara na jam'iyyar PDP ya sha rantsuwar kama aiki tare da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Imaudu. Alƙalin alƙalan jihar Simon Amadi ne ya rantsar da sabon gwamnan, wanda ya karɓi ragamar mulki daga Nyesom Wike. Haka kuma duk da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi da safe yau a jihar, jama'a sun halarci filin wasa na Yakubu Godwin da ke birnin Fatakwal, inda aka rantsar da sabon gwamnan. Yayin da a jihar Akwa Ibom kuwa, Mr. Udom Emmanuel ne ya sake shan rantsuwar aiki a karo na biyu. A shirar kudu maso gabashin Najeriya kuwa, an gudanar da bukukuwan rantsar da gwamnoni ne a jihohin Abia da Ebonyi da Enugu da kuma jihar Imo. A jihar Ebonyi, sabon gwamna Francis Nwifuru na jam'iyyar APC ne ya yi rantsuwar jan ragamar jihar. An yi bikin rantsuwar ne yau a filin wasa na Pa Ngele Oruta, inda 'yan jarida da jami'an tsaro da jami'an gwamnati da kuma al'ummar jiha suka yi kwamba. Haka kuma an yi ta kiɗe-kiɗe da bushe-bushe da raye-raye a lokacin bikin rantsuwar. Can a jihar Enugu kuwa, an rantsar da Peter Mbah na jam'iyyar PDP a matsayin sabon gwamnan jihar ne. Ya sha rantsuwar ne a filin wasa da ke babban birnin jihar. Amma a jihar Abia, Alex Otti na jam'iyyar Labour ne ya sake shan rantsuwar a karo na biyu. Kuma can ma duk da ruwan saman da aka sha, jama'a sun fito sun halarci inda aka yi rantsarwar. Gwamna Emeka Ihedioha shi ma ya sha rantsuwar kama aiki a jihar Imo a matsayin gwamnan jihar na shida. Haka shi ma mataimakinsa Gerald Irona an rantsar da shi a wajen bikin da aka yi a filin wasa na Dan Iyam da ke birnin Owerri. Babban jojin jihar ne ya rantsar da shugabannin biyu.
Sai dai ba a yi bukukuwan rantsarwar ba a jihohin Bayelsa da Anambra da kuma jihar Edo, saboda ba sa cikin jihohin da aka yi zaɓen gwamnoni a watan Maris ɗin da ya gabata. Su dai waɗannan jihohi suna da lokutan su na daban da ake yin zaɓen gwamna a can. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To can a jihar Zamfara Najeriya ma dai an rantsar da Dr. Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar, kuma ɗazu ta wayar tarho na tattauna da wani ɗan jarida Abdul Balarabe domin jin yadda bikin ya kasance.
Yau an rantsar da sabon zababben gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare a nan hilin baje koli da ke nan kan titin bypass Gusau. Kuma taron ya samu halartar mutane da dama tun daga shugabannin jam'iyyar PDP na ƙasa da kuma ire-iren su a Tahir Dalhatu Bafarawa da shi General Aliyu Muhammad Gusau da su Naja'atu Muhammad. Sannan al'umma ne suke nuna farin cikin su sosai a wurin, an taru sosai cika wadda kila ba a taɓa ganin irin ta ba. Don lokacin da aka kira shi zaɓaɓɓen gwamna ma ya taho ya hau kan mumbari ya karɓi rantsuwa, sai da jami'an tsaro suka yi ruwa suka yi tsaki sannan suka samu suka aza shi akan wannan mimbari.
Tun jiya Lahadi shi gwamna mai barin gado Bello Matawalle ya sanar da cewa ya riga ya mika mulki ga shi zababben gwamna Dauda Lawal. Shin wannan ya ɗan zo da mamaki ga al'ummar jihar Zamfara?
Gaskiya al'umma ba su yi wani mamaki ba, saboda duba da cewa tun lokacin da ya faɗi zaɓe bai sake dawowa jihar ba. Bayan ya dawo so ɗaya ya tafi, sai kuma aka labari ya zo cewa ma ya bar ƙasar. In bayan jiya da ku nan BBC wasu kuka yi hira da shi, aka ji cewa ya dawo kuma har yake faɗin cewa rashin lafiya ce ta fitar da shi. Amma al'umma jihar Zamfara ga baki ɗaya abin da suka ɗauka shine ya gudu ne saboda wancan zarge-zarge da ke tsakanin shi da hukumar EFCC.
Ya yanayin jihar Zamfara yake a yau?
Yanzu haka ga manyan tituna duka zaki ga mutane ne suke kaɗe-kaɗe suna raye-raye, bakin ma ita kanta fada gwamnatin cike take tintin, babu ma hanya inda mutum zai bi. Sannan dukkanin hanyoyi inda ka bi zaka samu mutane ne matasa suna raye-raye kan titi, an kunna kiɗi, ana raye-raye, ana murna, ana taya juna murna akan ita wannan rana ta yau.
Shin wani jawabi ne shi zababben gwamna Dauda Lawal ya yi wa al'ummar jihar Zamfara?
Babban abin da ke ci ma al'ummar jihar Zamfara tuwa ƙwarya shine matsalar tsaro. Kuma a shi jawabin da bayan ya an rantsar da shi, a jawabin da shi gwamna ya yi ya sa mutane sun samu natsuwa. Shine ya bayyana cewa kudurorinsa guda shida suna nan waɗanda ya faɗi a lokacin da yake kamfen. Kuma yana burin ya cika su a wannan jagoranci da zai yi. Na ɗaya da ya fara furtawa shine matsalar tsaro. Sannan ya zo ya yi magana akan tattalin arziki, ya yi magana akan kiwon lafiya, ya yi magana akan noma da kiwo da kuma ƙarfafa mutane, wato empowerment. So wannan bayani na shi ya sa al'umma shine ma har ya ɗauko bayanin cewa yana da ƙudurora waɗanda ya kama yawo yana faɗa ma mutane, kuma har yanzu suna nan kuma yana a kansu, kuma yanzu haka da ya kama aiki su ne zai yi aiki a kansu.
Abdul Balarabe kenan, ɗan jarida a jihar Zamfara. To masu sauraro, sai ku mana afuwa, a cikin rahotonmu na kudu maso gabas da kudu maso kudu an ce an yi zaɓe a jihar Imo alhalin ba a yi ba, da fatan za ku yi mana aikin gafara. To har yanzu dai muna kan batun ne dai na wannan rana mai matuƙar muhimmanci, inda matar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari, ta yi wa BBC ƙarin bayani akan irin alaƙar da ke tsakanin su da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A hira ta musamman da na yi da ita, Aisha Buhari ta soma ne da bayani akan ranar da suka fara magana da shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Eh, shi mai gidana dama yana da suna magana akan siyasa, amma ni ban taɓa zama kusa da shi ba. Sai 2014 da aka ba shi da ticket, shine a lokacin aka gani kaman kin san zaba consultant ya duba musu ƙwararru ko su auna musu zai iya cin zaɓe ko ba zai iya cin zaɓe ba. To a lokacin ne sai aka auna aka ce an gaji da ganin shi shi kaɗai yana yin campaign. In an gama ya je kotu, so uku aka yi wannan aka gama. Yanzu zai koma a kudancin Najeriya, sun ɗauka shi mutum ne wanda yake da aƙida abun addinin musulunci, wanda religious fanatic ake kira ko da sauransu. Amma a arewacin Najeriya zai iya cin zaɓe, a kudancin Najeriya ba zai iya kawowa ba. To a lokacin ne Tinubu ya kira ni ya ce, "A hajiya, dole sai kin sa mana hannu, in ba haka ba ba za mu kai labari ba." Ya ce so huɗu muna ba mutane suna yin suna abin nan suna yin survey
Suka ce dole ne sai mun haɗa da iyalansa. So in ta fita ta yi magana, mutanen kudancin Najeriya za su saurara. Sai aka zo aka gaya ma mai gidana, aka ce ga abin da ake so a yi. Sai ya ce kai, shi bai so matar shi ta fita. Ni ma zo an gaya mun, ni ma na ce bana so in fita. So daga baya kaman Amaechi da sauransu suka ce, General, ba wai muna yin maganan kai ne ka zama shugaban ƙasa ko kada kai shugaban ƙasa ba. Yanzu dole ne ka hau saboda mu mun riga mun kawo kanmu wurinka. Idan wani jam'iyya ne ta zo ta ci duka a rayuwarmu,
Rayuwarsu za ta shiga cikin hatsari kenan.
Yawwa, rayuwarsu za ta shiga cikin hatsari. So shine sai ya jajirce dai akan dole ne in fita. Sai ce to in na fita in je ko jihohi biyu ko uku. Sai na ce to ni zan tura mata su wakilta ni. So sai na yi launching a Women and Youth, ba sai na fita ba.
Yanzu da ya kasance ke za ki fita, Mrs. Remi za ta shigo. Ranar da kika zagaya da ita cikin fadar shugaban ƙasa ta ga wuraren da kike mu'amala, ya kika ji a ranki?
To ni dai na alhamdulillah dai zan fita daga nan wurin da raina da mai gidana ma da ran shi, ɗana wanda ya tsare kaman kusan ya mutu ya dawo da ran shi. So mun gode ma Allah. Na ji daɗi Allah ya nuna mun ranar da zan fita lafiya lau da farin ciki, ni ma har ina nuna ma wata ga yadda.
A cikin wannan gidan da kika shekara 8, me za ki kewa?
A yawon da nake da daddare, kisan suna da hanya mai tsawo haka, so nakan taka daga ofisin mai gida har tafi wajen gate. Wani lokaci ina dawowa da gudu sanda na zo nake da ƙarfi sosai.
An ambato ki kina cewa ya kamata a ce su ma matan tsofaffin shugabannin ƙasa a dinga ba su waɗansu allowance allowance. Me ya ja hankalinki kika yi wannan maganar?
A gani nake ya dace kamar yadda suke ba maza, ban san me ake ba su ba, amma ya dace a haɗa da mata ma su ma taimaka musu, because yawanci duka kamar mai gidana da ya soja, shugaban ƙasa soja ya zo a siyasa, akwai nauyi da muke ɗauke da shi, har yanzu muna ɗauke da shi. Kamar 100% abin da za a ba maza kashi 100, a ba mu ko kashi 50 zai ringa taimaka ma mata, kuma mu ci gaba da ma'amala da magoyan bayan mu. Akwai wasu abubuwan da ya kamata a ba matan shugabannin ƙasa wanda ake yin shi duk duniya, ba Najeriya kaɗai ba, kamar diplomatic passport. Akwai wani lokaci da aka bi aka karɓa duka a hannunsu. To ni lokacin ban zama matan shugaban ƙasa, ban zama first lady ba. So aka bi aka karɓa wurin wayanda ma suka zama first lady, wanda kuma ƙasashen duniya duka suna mutunta tsoffin shugabanninsu da matansu, a ba su wannan dama na riƙe passport ɗin nan kaɗai don zai iya rage musu wahalhalun cikin tafiya da sauransu. Amma an bi an karɓa duka. So da na zo na zama matan shugaban ƙasa, ni ma an karɓa hannuna. Sai na ce musu ai still ni ɗin ne, babun da ya canza, laifin da na yi wancan still laifin ya tsaya kenan, ba zan karɓi passport ɗin ba. Ya daɗe sosai kafin na karɓa. To ina neman dai inda ba zai ja matsala ba, former president da matansu a bar musu su riƙe, because mutuncin ƙasar ne.
Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewar da zarar ya kammala mulkinsa zai tattara ya koma Daura. Za ki bi shi Daura?
Eh, zan bi shi Daura.
Waɗansu suna cewa kamar za ki bar Najeriya, wataƙila za ki koma kamar misali haɗaɗɗiyar Daular Laraba, Dubai.
To Dubai ba wurin zuwa na ne ba dama. Allah ne ya kai ni Dubai kuma na je na yi ciwo, ba na iya tafiya, ba na iya yin abubuwa da kuzari wajen wata 6 shi ne ya kama ni na zauna Dubai, amma dama Dubai ba wurin zuwa na ne can can ba.
Hakan yana nufin cewa ke ma a Daura za ki zauna tare da shi?
Eh, za mu zauna Daura tare da shi har iyakacin lokacin tsawon da zai zauna Daura.
Hajiya Aisha Buhari kenan, matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. To yanzu kuma kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryenmu muna tare da. To kafin mu je ga abin da ke faruwa a shafukan namu na sada zumunta da muhawara, bari mu nufi wato jihar Katsina, kuma a garin Daura, inda tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya isa mahaifarsa Daura bayan ya miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu a wani biki da aka yi a Abuja, babban birnin Najeriya. Kuma yanzu haka dai abokin aikinmu, wato yanzu haka ina tare da Abubakar Ɗan Tsuntsu na gidan rediyon Alfijir da ke wato kawance da BBC. Abubakar, wani ƙarin bayani za ka yi mana?
A to ƙarin bayanin da zan maki, Badariya, da misalin ƙarfe 2 na ranar yau shi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a wani ɗan ƙaramin filin jirgi da yake kusa da gidan shi. Daga nan akwai ministoci waɗanda suka yi mashi rakiya suka zo suka shiga a cikin gida.
Bayan sun shiga, shi ne ya ba da izini ya riƙa gana da sauran baki waɗanda suka zo su taya shi murna da kuma yi mishi fatan alkhairi ya kammala mulki. A ciki akwai sarkin Daura da kuma sauran baki 'yan masarautar ita Daura da kuma sauran wasu makarraban gwamnati na wasu yankuna daban-daban a nan Najeriya.
Shin ya tsohon shugaban ya tattauna da manema labarai?
To, tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya ba mu dama mun shiga a falon shi inda muka tattauna da shi, inda a farko ya fara bayyana mana a yadda ya ji daɗi akan tsarin da aka yi na zaɓe wanda ya ba wa shi Bola Ahmed Tinubu nasarar cin zaɓe, inda kuma a ciki yake cewa ya ji daɗi a kan waɗanda ƙila ba su samu mulki ba, an tauye musu gurin zaɓe, an samu matsaloli kuma suka je kotu, wasu aka tabbatar su ne da nasara, wasu kuma suka samu matsala. Gama kaɗan daga cikin abin da yake bayyana mana a lokacin da muke zantawa da shi a cikin falon nashi.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Lalle na ji daɗi Allah da ya sa na ba wanda ya ci zaɓe, shi wanda ya ci zaɓe shi Bola Ahmed Tinubu yau da safe akan ƙa'ida, kuma jama'a in suna so su yi tambayoyi su duba tsarin mulki su ga abin da aka yi kan wannan su yi tambayoyi. To alhamdulillah, mun gode Allah, lokacin da aka shirya zaɓen aka zaɓe shi ya tsaya a takarar shugaban ƙasa, ba wani abu da aka yi, duk a kan idon kowa aka yi.
Abubakar ɗan tsuntsu, muna godiya na gidan Alfijir da ke ƙawance, wato gidan Alfijir Rediyo da ke ƙawance da BBC Hausa. To bari mu sake koma kan da babban labarin namu, wato rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasa a Najeriya. Kuma tuni masana harkokin siyasa suka soma tsokaci kan abin da ya kamata sabon shugaban ya mayar da hankali a kai. Kuma kai tsaye ina tare da Farfesa Jibrin Ibrahim, masani akan harkokin siyasa a Najeriya. Farfesa, idan kana tare da mu, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Yawa, na ce shin ka saurari jawabin da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi, kuma me za ka ce kan haka?
Wato jawabin da ya yi, duk abin da ya kamata ya faɗa ya faɗa. Na farko, ya kamata a gyara ƙasar nan, a kawo zamantakewa wanda kowa zai fahimci cewa ƙasar tasa ce. Na biyu, ya maganan tattalin arziki, inda yake cewa zai ɗauki matakai wanda kurakuran da aka yi da za a gyara, batun kuɗi ne, batun neman aiki, sababbin aiki ma mutanen ƙasa da sauransu. Ya ma yi maganan tattalin da ake tallafin da ake bayarwa na mai, cewa tun da baya cikin budget an riga an soke. Domin haka abubuwa da yawa da dama yana nuna cewa ga abubuwan da zai yi su ne ya tabbatar cewa ya zo da shirin zai yi, kuma daga farko zai fara yin su, ba zai bata wani lokaci a kai ba.
Shin kamar me ya kamata wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta mayar da hankali a kai?
Abin batun tsaro ya fi damun kowa a wannan ƙasan, kuma kamar yadda shi ma ya faɗa, duk wani gyara tattalin arziki ba zai yiwu ba in ba an gyara batun tsaro ba a wannan ƙasan. Ya ce jami'an tsaro za a ƙara a kan wanda ake da su yanzu, kuma za a ba su dama da duk abubuwan da suke buƙata don a samu gyara, mutane su zama cikin lafiya a ƙasan. To wannan shine na farko. Na biyu shine haɗa kan mutanen ƙasan nan. Don zaɓen nan ya zo da nuna bambanci na ƙabilanci, na addini da sauransu, kuma kawunan mutane ya rabu ƙwarai da gaske. Dole ne a samu a haɗa kan mutane. Na uku shine kamar yadda ya faɗa, batun aiki. Mutane na cikin wahala a ƙasar nan, babu aiki, ba kuɗaɗen shigowa. Domin haka Yunwa ne ma ya fi damu mutane a ƙasar nan, in ba ayyuka aka fara samu ba, to ba za a samu wani ci gaba ba.
To muna godiya sosai Farfesa Jibrin Ibrahim, masani kan harkokin siyasa a Najeriya. To yanzu abokin aiki da ya shigo, wato Aminu Kutama, domin ya yi mana bayani akan abubuwan da ke faruwa a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Aminu, barka da shigowa.
To barkanki dai Badriya. Kuma yau babbar rana ce a shafukan namu na sada zumunta.
Na'am.
Inda yayin da shugabanni ke ta karɓar rantsuwa, su kuma jama'a suna ta bayyana ra'ayoyinsu da tofa albarkacin bakinsu akan haka. A inda za mu fara da Buhari Baba Ali dangane da rantsar da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya ce Allah ya sa ya zama sanadiyar magance dukkan matsalolinmu da suka addabe mu a ƙasarmu Najeriya. Safiyanu Gumel Zangon Daura kuwa ya ce alhamdulillah, masha Allah, Allah Ubangiji ya dafa maka shugaba Ahmad Bola Tinubu, Allah Ubangiji ya baka ikon sauke nauyin al'umman Najeriya. Abdullahi Haruna Guru kuwa ya ce muna yi masa fatan alkhairi tare da fatan nasara, muna kuma roƙon Allah ya bashi ikon damar kyautata mana da yi mana aiki na gari. To dangane kuma da komawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mahaifarsa ta Daura, Abubakar Ɗahiru Abubakar ya ce Allah sarki, duniya kenan, wata rana sai labari. Wannan babban wa'azi ne ga duk mai hankali, in yau mu ne wata ran ba mu ba ne. Adam S. Adam ko ya ce Allah sarki baba, muna yi maka fatan alkhairi. Dangane kuma da gwamnoni su ma da suka sha rantsuwa a wannan rana, su ma ana ta yi musu addu'a.
Na'am.
Musamman ma shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, Sadiq Adamu Abubakar ya ce Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ke kansa. Abubakar Yusuf Funtuwa ko ya ce Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya hau kansa. A Kaduna ma gwamnan Uba Sani shi ma ya sha addu'o'i, inda Bilyaminu Badamasi Haruna ya ce yana taya shi murna, sannan kuma Allah ya bawa gwamnoni ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Daga Zamfara kuwa Nasiru Aliyu Bukkuyum ya ce daga Gusau a jihar Zamfara, ya Allah ka taya sabon gwamnan jihar mu ta Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare da sauran shugabannin da aka rantsar a yau riko. To waɗannan duk su ne a ra'ayoyin da muka iya ɗauka daga shafukan namu na sada zumunta, musamman shafinmu na Facebook.
To muna godiya sosai Aminu Kutama. To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausar na BBC. Idan kuka je shafinmu na Instagram, mun tsakuro wasu daga cikin bayanan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a wajen rantsar da shi. Ɗaya daga ciki na cewa an tsawwala a batun sauya fasalin kuɗi. Gwamnati na za ta sake duba batun kuma za mu ci gaba da amfani da duka kuɗaɗen biyu. Sannan kuma ya ce babu sauran tallafin mai, za mu karkata kuɗin zuwa wasu ayyukan gina ƙasa. Shi ma yana ciki. Sannan kuma akwai hotuna da bidiyo na kan yadda wannan bikin rantsuwa suka tabbata, da kuma yadda akwai bidiyon da shugaba Muhammadu Buhari ya hau jirgi inda yake ɗaga ma al'umma hannu lokacin da yake kan hanyar shi kenan ta tafiya mahaifarsa Daura. Sannan kuma mun wallafa wanda ke cewa Shatima ya maye gurbin Osinbajo a matsayin mataimakin shugaban Najeriya. To a shafinmu na intanet bbchausa.com, labarinmu na kai tsaye, ko in ce shafinmu na kai tsaye, idan kuka je za ku kalli hotuna da ƙarin bayani akan abubuwan da suke faruwa a sassa daban-daban na Najeriya, kama tun daga kan rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban Najeriya da kuma wasu gwamnoni na jihohin Najeriya.
Sannan kuma mun wallafa makalar da ke cewa wane ne Kashim Shettima, sabon mataimakin shugaban Najeriya kenan, da fatan za ku je ku karanta. Akwai kuma manyan ƙalubale biyar da Tinubu zai fuskanta. Akwai kuma batun tsaro da tallafi, wato tattalin arziki zan sa a gaba a Kaduna, in ji Sanata Uba Sani, sabon gwamnan jihar Katsina kenan. Har yanzu dai bidiyon mu na Aisha Buhari yana nan a shafin namu, da fatan za ku je ku kalla. To masu sauraro, a cikin shirin da kun ji cewa a ƙasar Ukraine an samu tashin hankali tsakanin wato Rasha da Ukraine ɗin da aka kai hari, inda suke ta jefa juna da cewa ɗaya daga cikinsu ne ya kai. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, wanda Imam Sale ya haɗa shi da sauran abokanan aiki. Lawal Nuhu Suleiman ne ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.